African Story.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Sadauki. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Tun bayan kera wannan gado ne Ziyahul Haq ya shiga tsananin tashin hankali. Domin kuwa tun bayan da ya kera gadon, sarakuna na wannan lokaci suka ci alwashin kowa sai ya mallaki wannan gado nasa. Ko da Sarki Nawaz ya zo daidai wannan guri sai ya shiru sakamakon sallamar da Gimbiya Sharsila ta yi a daidai wannan lokaci da ke basu wannan labari. Gimbiya Sharsila ita kaɗai ce ba tare da kuyangi ba. Domin kuwa a daidai wannan lokaci kuyangin Gimbiya Sharsila suna can sun tsaya a bakin ƙofar turakar. Ko da Gimbiya Sharsila ta tunkaro cikin wannan turaka da ta yi arba da su Sadauki Hashimar, sai Gimbiya Sharsila ta yi yunƙurin juyawa. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Ganin Gimbiya Sharsila tana ƙoƙarin ta juya ne Sarki Nawas ya ci gaba da magana yana faɗin: Ya ke farin cikin raina, ya farin watana, ya abin alfaharina, ya ta rabin raina, me ke tafe da ke? Ƙaraso mana, waɗannan yanzu ai ba baƙi ba ne a gurinmu. Dukkanin maganganun da Sarki Nawas yake faɗa, Gimbiya Sharsila ba ta juyo da fuskarta ba, sai dai ta yi shiru tana sauraron abin da yake faɗi. Bayan Sarki Nawas ya kammala yi mata wannan magana ne Gimbiya Sharsila ta juyo cikin wani salo irin na burgewa tare da ƙasaita. Dukkanin wanda ya kalli tafiyar da Gimbiya Sharsila take yi a wannan lokaci, hakika sai ta ɗauki hankalinsa saboda irin salon tafiyar da Gimbiya Sharsila take yi. Ƙarasowa Gimbiya Sharsila ta yi ta zo ta sami guri ta zauna. Bayan Gimbiya Sharsila ta zauna, ta dubi Sarki Nawas tare da ci gaba da magana inda take cewa, Ya abbana, na zo ne domin na nemi alfarma daga gurinka. Ina buƙatar ka haɗa mani dakaru domin ina so na fita ran gadi bayan gari, domin na ɗebe kewa kasancewar zaman kaɗaicin da nake yi. Sarki Nawaz ya dubi Gimbiya Sharsila tare da faɗin, Ya abar alfaharina, ai baki taɓa neman wani abu ba ban yi miki ba, ba za kuma ki nemi abu ba idan har ina da shi ban yi miki ba. Ba don komai ba sai don ina matuƙar ƙaunarki kuma ina matuƙar alfahari da ke. Amma a wannan karan, gaskiya ina mai baki haƙuri akan cewa abin da kika nema ba za ki samu ba. Ba don komai ba sai don kula da lafiyarki. Kina dai ganin halin da ƙasarmu take ciki na yaƙi, sannan kuma kina sane da cewa mun yi asarar ɗumbin dakaru a wannan yaƙin da muka gwabza. Hakika wannan ƙasa tamu a yanzu tana cikin matsanancin halin rashin tsaro. Bayan haka kuma ina ji a jikina cewa a kowane lokaci za a iya kawo mana hari. Don haka nake baki haƙuri da ki haƙura da fita wuta kilisa. Ko da jin haka sai Gimbiya Sharsila ta kwanta a kan cinyar mahaifin nata tana mai zubar da hawaye. Sarki Nawaz hankalinsa ya yi matuƙar tashi da ganin kukan da Gimbiya Sharsila take yi. Domin kuwa shi Sarki Nawaz kwata-kwata baya buƙatar ganin tashin hankalin wannan ‘ya tasa. Ko da ƙwallarta baya buƙatar ya gani, barantana ya ganta tana kuka. Ganin haka ne ya sa Sarki Nawaz ya fara shafa gashin kan Gimbiya Sharsila cikin rarrashi, yana ba ta haƙuri tare da lallaɓa ta. Ko da Sarkin Yaƙi Zafar ya ga haka sai ya yi yunƙurin fara magana, inda ya dubi Sarki Nawaz tare da faɗin: Ya kai wannan adalin sarki mai cike da adalci. Ko mu kaɗai da kake kallo za mu iya baiwa ‘yarka kariya ta musamman. Bai kamata fararen idanuwan ‘yarka su kasance suna zubar da hawaye ba. Lallai zai fi kyau ka ƙyale ‘yarka ta tafiya zuwa kilisarta, mu kuma za mu ba ta tsaro na musamman. Ba don komai ba sai don ka faranta ma idanuwanta. Bai kamata kyawawan idanuwan ‘yarka su zama suna zubar da hawaye ba. Sarkin Yaƙi Zafar ya ƙara duban Sarki Nawas tare da faɗin: Bai kamata ‘'yarka ta zamo tana zubar da hawaye ba, kuma bayan kana raye. Ya kai wannan adalin sarki, ka sani za mu iya bawa ‘'yarka kariya ta musamman. Hakika za mu tsare ta, za mu kuma kula da lafiyarta. Hakika za mu bawa ‘'yarka kariya daga nan har ta dawo daga kilisarta. Ko da jan haka sai wani farin ciki ya lulluɓe Sarki Nawas. Sarki Nawas ya ci gaba da magana yana faɗin, Hakika na yi matuƙar jin daɗi, domin kuwa ina da tabbacin cewa za ku iya ba wa ‘'yata kariya daga nan har ta dawo daga kilisarta. Na yi matuƙar farin ciki da jin hakan sosai sosai. Sarki Nawaz ya ce, na amince muku ku tafi da Gimbiya Sharsila zuwa gurin kilisarta. Daga nan ne sai Sarki Nawaz ya dubi Sadauki Hashimar tare da dafa kafaɗarsa inda ya ce masa, Ya kai wannan jarumin sadauki, ka sani a hannunka na bara amanar ‘'yata Gimbiyata har ta dawo daga kilisar da za ta je. Na danƙa maka amanar Gimbiya Sharsila. Sarki Nawas ya dubi jarumi Hashimar tare da faɗin, kada ka bar wani abin cutarwa ya cutar da ‘'yata. Na amince maka daga nan har ku dawo. Hakika na amince maka zan kula maka da lafiyar ‘'yarka. Amma ina da shawara tunda amanar ‘'yarka tana hannuna. Kasancewar yanzu dare ne. Gaskiya ina mai bada shawara a haƙura da maganar tafiya kilisa ta cikin dare. Washe gari da safe idan Allah ya tashe mu, sai Gimbiya ta shirya mu tafi wannan kilisa. Sadauki Hashimar na faɗin haka ya ankarar da Gimbiya Sharsila da kuma Sarki Nawas. Hakika Sarki Nawas ya yi matuƙar farin ciki da wannan magana da Sadauki Hashimar ya faɗa. Lallai tafiyar cikin dare akwai matuƙar haɗari a tattare da ita, in ji Sarki Nawas. Jin haka ne sai sarkin yaƙi Zafar ya ƙufula, ya hassala sosai, rashi ya yi matuƙar ɓaci sosai a kan jin wannan bayani. Amma sai haƙuri ya danne abin a zuciyarsa. Ganin ta yaya za a yi Sadauki Hashimar ya ba da umarni a fadar Sarki Nawas, sannan kuma a karɓa ba tare da an tattauna wannan magana ba. Ita kuwa Gimbiya Sharsila miƙewa ta yi ta nufi gida cike da farin ciki da nufin ta je ta kwanta. Washe gari da safe idan Allah ya kai mu ta tashi da shirin fita kilisa. Da haka ne su ma suka yi sallama da Sarki Nawas, inda su ma suka nufi masaukinsu da nufin su je su kwanta. Bayan sun koma masaukinsu ne domin yin bacci, Amfal ya dubi sarkin yaƙi Zafar. Shin wane shiri kake shiryawa ko kuma wane mataki kake son ɗauka game da fita rangadin Gimbiya Sharsila? Na ji ka cewa sarki mu da kanmu za mu iya bata tsaro da kulawa. Me kake nufin yi a wannan tafiya idan mun fita? Sarkin yaƙi Zafar ya dube shi tare da kecewa da dariya, inda ya ce masa, in banda abinka, ai dama mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awaki. Tintini fa mun daɗe muna neman hanyar da za mu sace Gimbiya Sharsila. To in ba kai ba yanzu ai dama ce ta same mu. Kaga kenan da zarar mun fita da ita bayan gari sai mu ɗauke ta ba tare da mun sha wahalar komai ba. Su dukkaninsu sun yi na'am da shawarar da sarkin yaƙi Zafar ya bada, inda suka kwanta zuwa washegari da safe da zummar za su tafi da Gimbiya Sharsila. Washegari tun da sassafe suka kammala shirye-shiryensu tsaf. Bayan rana ta yi sanyi, Gimbiya Sharsila ta fito tare da ita da makarrabanta, inda ta fito ana ta yi mata kirari. An shirya mata dokinta inda aka yi masa ado da farar zaiba da kuma ratsin ja, inda su ma su Sadauki Hashimar suka shirya. Su Sadauki Hashimar sun shirya cikin shigarsu ta yaƙi. Shiri suka yi tamkar masu zuwa filin daga. Kasancewar tun da sassafe suka gama shishiryawa. Gimbiya Sharsila tana fitowa ba wani ɓata lokaci suka yi ba. Nan da nan suka zo suka yi mata ƙawanya, inda suka ci gaba da mara mata baya. Bayan sun fita ne suka yi tafiya mai matuƙar nisa, sai da suka nausa suka yi nisa da gari sosai suka saki linzamin dokinsu. Suna cikin wannan tafiya sun keta daji sosai sun yi nisa da gari. A nan ne suka ja linzamin dokinsu suka tsaya cak. Sadauki Zafar ya dubi kuyangin Gimbiya Sharsila, inda ya ce musu, Ya ku kuyangin Gimbiya, ku sani cewa Gimbiya ba za ta koma cikin gari tare da ku ba, kasancewar dama mun zo ne musamman domin mu tafi da Gimbiya Sharsila.
Don haka duk wanda yake so uwarsa ta haifi wani, to ya yi yunƙurin hana mu tafiya da Gimbiya Sharsila, wanda kuwa da yake buƙatar rayuwarsa ta yi tsayi, to haƙiƙa ya juya ya koma ya zuwa cikin gari ba tare da ɓata lokaci ba. Jin haka ne wasu mutum huɗu daga cikin dakarun Gimbiya Sharsila suka zare takubansu. Tun kafin su yi wani yunƙuri, tuni Sadauki Kalemis ya juya sandar mashin da take hannunsa, nan take ya soke mutum biyu daga cikin mutum huɗu. Biyun kuwa suna ƙarasowa cikin salon dabarar yaƙi Ashwaru ya tsire musu kawunansu. Ko shurawa dakarun ba su yi ba, nan take suka zube a ƙasa, nan take su ma suka faɗi matattu. Ganin hakan ba ƙaramin kiɗima waɗannan kuyangi ya ba. Cikin sauri da kiɗima waɗannan kuyangi suka ƙwalla wani irin ƙara, suka bazama suka rintuma a guje suka shiga daji, tare da neman hanyar da za su koma cikin birnin Nurul Islam. Ita kuwa Gimbiya Sharsila, saboda tsananin tsorata da firgici, nan take ta yanke jikinta ta faɗi sumammiya. Muna roƙon ma'abota wannan tasha tamu da su ci gaba da taimaka mana da comment da liking da sharing. Hakan kuma shine zai kawo ci gaban wannan tasha tamu. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu.